Kwanakin baya a cikin wannan tasha ta Kundin Shahara, mun ba ku labarin lokacin da jaruma Samira Saje ta buɗe gagarumin shagon sayar da kayayyaki a unguwar Zoo Road da ke jihar Kano, Najeriya.
Kanawa gentle, we are the gentle.
Wanda a sanadiyar wannan shago da jarumar ta buɗe, ta sanar da cewa ta fita gaba ɗaya daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ganin cewa yanzu ta samu wata madafa da za ta iya dogara da ita, kamar yadda jarumar ta faɗa a lokacin cewa ta daɗe tana da burin buɗe irin wannan shago domin ƙara bunƙasa hanyoyin shigowar kuɗaɗe.
Kanawa gentle, oh yeah. We are the number one.
To jarumar ta buɗe shagon nata a wancan lokacin, kuma tana gudanar da kasuwancinta cikin nasara da farin ciki, sannan tana samun rufin asiri a cikin kasuwancin nata.
Yau ake batu.
Sai dai kuma kash, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa maƙiyinka baya ganin ramarka. A wata Hausar kuma yake cewa maso abinka ya fi ka dabara.
The gentle, mu ne Kanawa gentle.
To yanzu dai tsohuwar jarumar Samira Saje ta game da sharrin da'o fatakan dare, wato barayi, inda suka kai mata ziyara har cikin shagon nata, wanda kuma za mu ba ku labarin cikakken abin da ya faru yanzu.
Ƙwallon ai muke cinyewa, cinye su mu ba su kunya. A
Wasu mutane a Kano waɗanda ba a san ko su wane ne ba sun kai farmaki shagon fitacciyar jaruma Rukayya Suleiman Saje, wadda ake kira Samira Saje, inda suka sace mata kaya na kimanin naira 1,600,000.
Kanawa gentle, oh yeah.
Wannan abun bakin cikin ya faru ne a daren Lahadi 28 ga watan Disamba shekarar 2019.
Taking over, taking over. Ka ji sautin kasa.
Rukayya, wadda aka fi sani da Samira Saje, ta shaidawa mujallar fim cewar a wannan rana da kaina na kulle shagon da misalin ƙarfe 9 na dare. Don dama tun da na buɗe shagon ni ke buɗewa kuma ni ke kullewa.
Are the gentle, Kanawa gentle.
Ta ci gaba da cewa a lokacin ma masu aiki na duk sun tafi hutun Kirsimeti. Yayana kuma dama shine manaja, ba shi da lafiya kusan kwana 3 bai fito ba. Shi kaɗai nake bari a gida na tafi shagon.
Gentle. We are celebrating.
Da safiyar Litinin 29 ga Disamba shekarar 2019, na fito da misalin ƙarfe 10 na buɗe shagon. Sai na ga an rubuta "I love you Samira" akan teburin kashiyata. Sai na ce a'a, jiya fa ni na kulle shagon nan da kaina. Ya aka yi aka zo aka rubuta wannan? Kuma ni ba birthday na ba, ballantana a ce surprise ne. Kuma wa ke da makullan? Cikin yanayin mamaki, jarumar take ta tambayar kanta.
Ke batu.
Ban kuma ɗaga kai na kalli kayan da ke cikin wurin ba. Sai na shiga ɗakin gyaran gashi. Ina shiga sai na ga an buɗe window an ɗaura igiya. Na fara salati da gudu na fito.
Kanawa gentle. We are the final.
Lokacin da jarumar take zayyana abin da ya faru, ta ci gaba da cewa, kuma abin da yake bani mamaki, ta ƙofa aka shiga, kayan suka fitar ta window. Tun da shagon a sama yake, sun yi amfani da wayar janareto na ne wurin sauke kayan, sun ƙulla shi a jikin window ɗin, kuma dukkan mukullai na na hannuna.
That mega producer on the
Jarumar ta ƙara bayyana cewa sai dai sakaci ɗaya na yi tun da na kama wurin ban canza mukullan ba, domin mukullan da na samu a wurin su ne, kuma tun kafin na buɗe wurin ina shirin buɗewa aka shiga aka sace min kayan sama da naira 300,000. Wannan ma shine ya kawo tsaiko yasa ban buɗe shagon da wuri ba. Gashi yanzu kayan naira 1,600,000 aka kwashe mani. Na gano haka ne ta record book ɗinmu da kuma receipt. Allah sarki, gaskiya ɓarawo bai yi ba a rayuwa.
Daɗi ya wuce sukari.
Samira ta ce kayan da ɓarayin suka ɗiba sun haɗa da talabijin, takalma, agoguna masu tsada waɗanda farashinsu ya kama daga naira 25,000 zuwa naira 35,000 ko naira 45,000 kowane ɗaya, da huluna masu tsada da kayan mata da suka haɗa da jakunkuna uku da takalma 15, 'yan kunnaye ma ko ɗaya ba su bari ba, da sauran abubuwa.
Saba rayuwata ta zamo ba.
Mutum da farko da aka kama shi ne mai gadin wurin da shagunan suke, don shi ne aka fara zarga. Ta ce, shi kuma ya faɗi mutanen da suka shiga gidan a ranar, kuma su ne na ƙarshe da suka fita. Duk an kama su. Yanzu haka maganar tana ofishin 'yan sanda na State CID ana bincike.
Rike alkawari.
Akan faruwar wannan lamari har sau biyu Samira ta faɗa wa wakilinmu cewa, ni na ɗauki wannan abu a matsayin jarabta ne daga Ubangiji. Ina roƙon Allah ya bani ikon cin wannan jarabawar. Kuma ina neman addu'ar masoya da 'yan uwa da abokan arziki. In ji jaruma Samira Saje.
Ba sihiri idan ya so ba mai hanawa, in ya hana ba mai sakawa.
Bari kuma yanzu kafin mu ci gaba mu nuna muku bidiyon da Samiran ta ɗauka a shagon nata, wato bayan ta zo ta tarar da abin da ya faru.
Inda muka ɗauko muku daga shafin sadarwarta na Instagram. Allah sarki.
Na shigo yanzu nan na ga an rubuta "I love you" a nan, and if I could remember, ni na rufe shop ɗina da kaina. Ashe sata aka yi min. Sun ɗauke TV na da jakunkunan da suke nan da duk a rufe, da takalma da kaya a nan. Nan akwai huluna, nan ma akwai huluna, nan akwai agogo, duk sun kwashe. Sai da na shigo nan kafin na gane cewa an shigo nan wurin ne, of course, because yadda na ga an yayyaga wannan, an tafi da rigan filo ɗin. Sannan igiyan janareto na shi suka ɗaura, suka tafi, suka sa share ya fito ta can ta baya inda aka samu. To nan my problem is, ya aka yi suka shigo? Kuma wannan ba ɓallewa aka yi ba, ta ƙofa aka shiga. Confirm wannan.
Mafarki nake ku gaya.
Wani abin tausayi ma shine Samira Saje marainiya ce, domin kuwa duk iyayenta sun rasu, sannan daga ita sai yayanta suke rayuwa.
Akan mai.
Amma yarinya ce mai ƙwazon neman na kanta. Bayan ta kammala karatunta na digiri kuma ta kammala aikin bautar ƙasa NYSC a shekarar da ta gabata, sai ta buɗe shagonta mai suna Samsaj Palo domin ta dogara da kanta.
Ta muka yo hanyar aure, yau muka bi.
Kuma idan ba ku manta ba, mun taɓa ku labarin buɗe shagon wanda aka yi a ranar Laraba 20 ga Nuwamba shekarar 2019. A lokacin Samira ta yi walimar buɗe katafaren shagon tare da bayyana cewa idan ma za ta ci gaba da harkar fim, sai dai ta koma mai ɗaukar nauyi.
Duba rabewa.
Ga hoton kanta inda ɓarayin suka kwashe jakunkuna da takalma.
Ita ce a bar zance a gaba.
Ga kuma ta hanyar da ɓarayin suka soke kayan da suka sata daga saman bene zuwa ƙasa.
Ya mai sona.
Daga ƙarshe kuma, saboda wulaƙanci da renin wayo irin na ɓarayin, sai suka bar mata wannan saƙo inda suka rubuta "I love you Samira", wato ina son ki Samira.
So halitta.
To Allah dai ya kyauta kuma ya raba mu da sharrin duk wani mai sharri. Amin ya Allah.
So ne, so abin yi ne, so larura ne, so makaho